Barkanku da kallon tashar mu ta kayan wasan yara a wannan lokaci. A yau ina tafe muku da wani abun wasa wanda gaskiya ba kasafai aka saba ganin irin shi ba. Kaza ce a cikin wannan kali, kuma ga fuskan nan, shi kanshi fuskan kazar abin dariya ne. To shi dai wannan kaza ta zo da ƙwayayenta, kuma shi kanshi wasan yadda ake yin shi, za a sace ƙwayayen kazan ne ba tare da ta kama mutum ba, saboda ta kama ka za ta yi wani irin mugun ƙara mai tsananin ƙarfi, wanda daga nan ne aka samo sunan kazar, wato kaza mai ƙara. To ba tare da ɓata lokaci ba dai zan buɗe wannan abu in nuna muku yadda ake yi. To ga shi nan, bayan na buɗe shi na kakkafa komai da komai, haka kazar take, ga ta nan a cikin ɗan ɗakin ta, kuma ga ƙwayayen nan a jere. Yanda ake wasan, za a ɗan danna ƙasan inda ƙwan yake, sai ƙwan ya yi tsalle. Idan ya yi tsalle sai amfani da hannu a cafe. To haka nan za a ta yi, a ta yi, kuma burin a nan shine kada kazar ta kama mutum yana sace mata ƙwai, saboda da zaran ta kama za ta yi mugun ƙaran nan. To kuma da an yi hakan ya faru, wasa kenan ya ƙare, an cika kenan, sai a faro daga farko. To ga shi nan dai ina ta cafe wannan ƙwai, har yanzu kazar bata kama ni ba. Haka dai za a dinga dannawa sai a cafe, ko da hannun dama ko da hannun hagu. To ga shi nan kazarmu ta kama muna sace mata ƙwai, kuma zan iya faɗa muku ƙaran yana da tsananin ƙarfi sosai, kuma ina ganin wannan wasa dai an yi shi ne saboda ya dinga ba wa mutane tsoro, saboda gaskiya ƙaran yana da ƙarfi sosai. Kuma nake ga abin sha'awar wasan kenan, baka san lokacin da kazar za ta kama ka ba, baka san lokacin da za ta yi ƙara ba, wanda shi ne gaskiya ya sanya wannan wasa yake da daɗi. To wasan dai kenan ga yanda ake yi, kuma mutum zai iya yi da abokanan shi ko da 'yan uwan shi. Ina fatan kun ji daɗin wasan. Ina so ku faɗa min a ɓangaren tsokaci, shin kuna da irin wannan abin wasa? Kun ji daɗin wasan? Sannan kuma za ku siya wannan abin wasa ku yi amfani da shi? Saboda gaskiya a ra'ayina ba kasafai ake samun irin wannan abun wasa ba. Yawancin kayan wasa iri ɗaya ne, amma wannan an ɗan yi shi daban. Sannan ina son idan kun je ɓangaren tsokacin ku jinjina mana, sannan ku ɗan yi tsokaci a kai, ku faɗa mana ra'ayoyinku. To da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyo. Idan kuna son samun wasu daɗaɗɗen bidiyoyi kamar wannan, sai ku biyo mu a wannan tasha. Amma kafin nan, ku yaɗa wannan bidiyo ga 'yan uwa da abokan arziki. Mun gode.